Da sanin waƙar. Amma sai gashi ta Hamisu ya yi ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bari ni zan fara kafin na tambaye ka wane ne Hamisu Breaker Ɗorayi, me Breaker, me kake breaking? Zan waƙar Jarumar Mata.
Eh.
Yaushe ka yi ta?
Gaskiya waƙar Jarumar Mata ban daɗe da yin ta ba, cikin 2020 ɗin nan na yi ta gaskiya.
Oh, a cikin
Cikin wannan shekarar kenan. Zan iya cewa ba a shigo shekarar ba, dab da shekarar ne, amma farkon shekara sai na saki waƙan. To ko da na saki waƙan ta fara trending, mutane duk sun san waƙan. To amma kuma na yi tunanin ma waƙan ta ɗan yi baya, sai na ga cikin bikin sallah ta dawo sabuwa kuma.
Kawai ga ta nan ta rugunsumo ana ta fama.
Wallahi, wallahi kam.
Wai tsaya tukuna, ainihi me yasa ka kai wannan waƙar ta Jarumar Mata kuma ka bata wannan sunan na Jarumar Mata?
To abin da yasa na yi waƙar Jarumar Mata, duba da mutane. Duk lokacin da zan yi waƙar soyayya, abin da nake fara tunani a kai shine ba wai ina yin tunani a kaina ba ne, a'a. Ina yin tunani ne akan mutane, halittar mutane kala-kala ne. Wani yana da zurfin soyayya, wani kuma bai da. To ina amfani da wanda yake zurfafa soyayya gurin yin waƙa.
Da kyau.
Shine dalilin yin Jarumar Mata. Kuma na yi ne don na kwana biyu gaskiya ban yi wa masoya waƙan da za su ƙayatar da masoyansu ba. To shine sai na musu waƙa don su ƙayatar da masoyan. To kuma alhamdulillah na ga ana ta ƙayatar da masoya.
Ai ni Na zata wata jarumar ce.
A'a. A'a, ba budurwata na yau ba wallahi.
To, wato kawai samari.
Wallahi.
Amma kaga ka ce wannan waƙa ka yi ta ne saboda masoya. Samari da 'yan mata dama kai targeting a wannan waƙar?
Duk lokacin da zan yi waƙa ba na yin tunani a kan iya samari da 'yan mata. Da farko tunanina ina fara ɗauko tsoho, sai na ɗauko tunanina na ba ma tsoho, sai in ba wa sa'ana, in ba wa wanda ya girme ni, in ba wa waɗanda suke ƙasa da ni, ƙanne kenan. To idan dai har zan yi waɗannan tunanin, zaki ga ya zama na maganganun sun yi adalci, kowa da abin da zai tsinta daidai da nashi a ciki. Amma ban ƙayyade ba, dama tun farko lokacin da zan yi waƙar na riga da na sa a raina kowa zai iya ji, sannan kuma ina so ta daidai da ra'ayin mutane.
Amma ka taɓa tsammanin wannan waƙar za ta zo har ta zaburar da mutane, musamman matan aure da suke gidajensu, su zo su cashe da ita, su yi wato su yi Ta salon wato jawo hankalin mazajensu?
Gaskiya ban yi ba. Wallahi ban taɓa tunanin ba haka ba. Ni dai kawai abin da na sani shine na yi waƙa, sannan kuma na yi dan masoyana, idan Allah ya sa mata albarka na san za ta tashi, sannan kuma ko yaya ne na san akwai ɗan mutane da za su iya ji, saboda idan dai har kana da masoya, to idan ka saki waƙa za ki ga ko wasu ba su samu ba, wasu za su samu su saurara. Amma yanda waƙar ta yi ce, ni ban yi tunanin cewa gaskiya za ta kai haka ba wallahi. Ban yi tsammani ba.
To kai yaya ka ji da ka ji wannan waƙa ta fito a bikin sallah, kaga ana saka ta malam, ana matan aure suna ɗaukar hankalin mazajensu da ita, yaya ka ji a ranka?
Na ji daɗi. Lokacin da na ga abun kaman wasa kaman wasa. Da na ga abun sai nake dariya, na ce alhamdulillah. Na ce yau na kasance ɗaya daga cikin mutanen da nake ba da gudunmawa a cikin aure. Haka ma ya ishe ni ne alfahari. Ban taɓa tsammanin zan ga haka ba. Ban taɓa tunanin zan yi haka ba. To, kamar in yi posting, kamar kan yi posting, haka dai haka dai. To, daga bisani sai na yi tunani, sai na ga a'a, ba zan yi reposting ba, amma kuma duk wanda ya yi na gani ina jin daɗi a cikin zuciyata. Na ji daɗi sosai, na ji daɗi, sannan kuma ina yi ma dukkanin ma'auratan da suka taka muhimmiyar rawa akan wannan abu, na musu fatan alkhairi.
To bayan wannan waƙa, ni da lokacin da na fara jin ta sai nake ta tunanin waƙa ce ta samari da 'yan mata haka dai 'yan bana bakwai wanda ake cewa millennials, wato wanda suke kan sharafinsu. Amma sai na ga ire-ire na da ma waɗanda ba su kai ni shekaru ba da kuma sai na ga su ne suka dinga gwangwajewa da wannan waƙar a bikin sallar nan.
To, wato ni abin da nake tunani.
Kalaman cikin masoya ana iya samun su a kowane shekaru kamar yadda ka faɗa. Amma kuma sai gashi ya zo ya zama na matan aure. Ta zama waƙar mata.
Gaskiya ne. Wato abin da yake faruwa, Duk lokacin da ni zan yi waƙa, kamar yadda na gaya miki, tunanina yana da rabuwa ne gida-gida. Yanzu tun a baya, farko farkon fara sauraro na, akwai na taɓa faɗa na ce mace mai jure akwai da babu ita ce wadda ake wa take da farin cikin gida ko bukka. Kin ga na bawa mata aure wannan ne. Sannan da na ƙara gangarowa da wani waƙa So Dangin Mutuwa, sai na ƙara cewa so bai ƙyale tsoho ba. Still kin ga na ƙara miƙa wa ma'aurata wannan. Da na dawo Jaruma, tun daga kalman "Ashe da rai nake son ki." Kin ga kalma ce wadda take, ita kalman "da rai nake son ka." Abin da ake so da shi shine zuciya. Amma shi kuma duk lokacin da aka miƙa wa rai so, to yana daidai da ka ce ni da kai mutu ka raba.
Mutu ka raba, eh, wato sai mutuwa ce za ta raba, gaskiya ne.
Yawwa, mutuwa ita ce za ta raba. To kin ga wannan na ƙara tsallakawa layi ne na waɗanda suke su ne suke rayuwa tare. Shi ne ma'anan zancen.
Gaskiya ne. To amma wasu suna ganin wannan kamar matasa, kai yadda kake tunda kana mu'amala da matasa, shin matasa sun nuna maka cewa sun ji haushi da matan aure suka zo suka kane ne suka ƙwace musu wannan waƙa?
Ba su nuna min ba. Wato abin da yake faruwa a cikin bikin sallar nan, ya zama na duka muna gida, mun yi bikin sallah a gida, haka ne. Amma ni alhamdulillah na samu nishaɗi na domin duk abin da yau za a ce ka fito ka yi don ka faranta wa wasu mutane rai, sannan kuma ka ga sun ɗauki abin sun yi farin ciki da shi, kai ma zai faranta maka rai.
Haka ne.
Gaskiya alhamdulillah ni wannan shi ya taya ni hidiman bikin sallah.
To.
Wallahi na ji daɗi. Duk kusan wanda zai kira ni a waya zai kira ni ne ya mun magana akan na ga waƙan ka Jaruma ana ta abu kaza, na ce wallahi ni ba haka na gani. Duk wanda zai kira ni, duk wanda zai kira ni, to kin ga iya wannan ya isa ya faranta min rai. Sannan kuma su kansu matasa ba su nuna mun cewa ba sa goyon bayan wannan ba.
Eh, ba su nuna maka cewa waƙar su ce aka sace ba.
Eh, ba su nuna mun ba.
Su ka san wannan waƙa ta ce wannan tashe da mata suka yi da ita a sallah ya jawo cece kuce. Wasu suna ganin cewa ta aure ba laifi ba ne ta rawa a gaban mijinta, amma sawa a social media din shine laifi. Kai me zaka ce kan haka?
Gaskiya ne. Abin da zan iya cewa shine abin da suka ce. Tunda ko da yaushe duk abin da muke yi don masoya ne muke yi. Sannan idan muka waiwaya fuskar addini, za mu yi wa abin adalci, fahimta ce. Amma ni a tunanina sawa a social media ɗin zai iya zama na kuskure, tunda kin ga mu ba malamai ba. Akwai hurumi ne wannan na masu ilimi wanda ni ba zan ce komai a kai ba. Amma dai abin da na sani shine duk abin da ya zama na ra'ayinsu to shine zai zama na ra'ayi. Ni dai komai nake yi ina yi ne don masoya.
To yanzu kana ganin wannan tashin da ta yi da sallah ɗin nan ya ƙara maka farin jini kuma ya ƙara waƙa farin jini, ko kuwa da farin jinin ka na yadda yake?
Shine. Gaskiya a'a, gaskiya zan iya cewa ya ƙaru. Duk abin da na gani na tashin hankali, idan ba zan manta ba, ba a daɗe ba. Ba a daɗe ba. Na dinga jin rumors a kaina kala kala. Yanzu a haka a gari akwai wanda ake ce musu ban da lafiya, an tafi ana jiya ta, ina kaza da sauransu, sai an kama ni. Amma duk abin da na gani sai in sa a raina wannan jarrabawa. Sannan kuma bayan jarrabawan sai in ƙara ganin wani abun alkhairi. To lokacin da na dinga ganin wayannan tashin hankula, eh tabbas hankali na yana tashi idan na ga wani abu. Saboda ina zaune zan ga an yi posting abu a kaina wanda bai ba shafi ni ba. Amma kuma alhamdulillah sai na ga hakan ya jawo yanzu na ƙara samun wani nasara ko in ce ci gaba, tunda ban yi ƙarfin da ne a cikin wannan lokacin.
Haka ne.
Duka da waɗannan ƙalubalen da nake fuskanta kuma alhamdulillah ga shi gaba nake. To kin ga ba zan taɓa cewa na yi baya ba ko kuma ina nan a yanda nake, a'a. Daga bikin sallah zuwa yanzu na san alhamdulillah na ƙara gaskiya.
Haka ne.
Saboda waɗanda ba su san ba ma sun ƙara sani na yanzu.
Ka ƙwarai da gaske. Yanzu bari mu dawo kan waƙar Jarumar Mata. Ni ka san baitin da na fi so a Jarumar Mata, wanda kullum sai na rera wa mai gidana baitin nan. Kullum sai na wa mijina waƙa. To baitin da nake, bari na ɗan saka su sai in ji baitin.
Akan ki ba za na daina kewa ba, idan na samu zarar sabin ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara.
To ga baiti na. Ka bi waƙar mana, ka bi waƙar, ai muna jin ka.
Wahalar zuwa garin nisa da an taɓa ki a jira ni dan kwatilas na zo na ɗau fansa.
Ni wanda kai baiti ka fi so? Ni wannan baiti na biyu din, wannan wahalar zuwa garin nisa ɗin, ni shine baitin da na fi so, kuma shine baitin da mai gidana ya fi so. Kullum sai mun yi wa juna da shi.
To ni kuma kin ga idan zaɓi na ne a cikin waƙar, na fi son yau gana an ruwa kusa da kada zo ki ci cikar ƙona. Na fi son komai da mafita kar da ki saba da furta. Na fi son.
Na ga wannan gaskiya bana da daɗi, amma ni duk da haka shine na uku. Wa baiti na biyu da na fi so shine wanda kake cewa in buɗe 'yan idanu.
In har zan ni ban da damuwa in har zan buɗe ɗan idanuna.
Eh, yawa, ina ga ita ce nan ko? To ni wannan, eh. To kaɗan yi mana, kai kuma wacce ce ta biyu, baitin da ka fi so na biyu?
A'a, ai ni a cikin waƙan na biyun, idan dai har na biyun wannan na fi so ne, shine ashe da rai nake son ki. Bai a ɗangon da na buɗe waƙan da shi.
Buɗewar kenan.
Sai kuma ƙarshen waƙar da nake cewa masoyi yana da rana. Kalma ce wadda nake so gaskiya har a cikin zuciyata. Ina son kalmar masoyi yana da rana.
Eh. To yanzu Hamisu, wannan waƙa duk ana jin ta ne a audio, ba mu ganta a bidiyo sosai ba. Yaushe za ka yi
Gaskiya ne. Yau zan saki bidiyon.
Yau ɗin nan?
Yau ɗin nan zan saki bidiyon. Da misalin ƙarfe 12 na dare.
Wannan lokacin sharafinta da take kai a wannan lokacin koko za ka saka ne dama can haka ka tsara?
Dama can gaskiya na sa a raina zan sake ta cikin bikin sallah.
To a ina za a
Za a same ta a channel ɗina, Hamisu Breaker a YouTube, insha Allah da a same ta. Kul sannan za a same ta a channel ɗin Sunusi Oscar Popotu. Shi ne daraktan waƙa, shi ma da a samu a channel ɗin shi insha Allah.
Yanzu Hamisu, bari mu ɗan dawo kan Hamisu Breaker. Wane ne Hamisu Breaker?
To, Hamisu Breaker dai ɗan asalin ƙasar Najeriya. Sannan kuma a Kano nake. An haife ni a garin Kano. Sannan ƙaramar hukumar Gwale, Ɗorayi ƙarama zan ce kenan, a unguwar Bello, layin Malam Musa Mutu. Na yi karatu a nan Ɗorayi ƙarama Primary School, na yi secondary school a Ɗorayi babba. Shi ne ɗan takaitaccen tarihin Hamisu.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 27 a duniya.
Shekara ka iyali fa?
Bana da iyali sai iyaye na dai su ne iyali duka.
Har yanzu ba jarumar mata kenan.
Da yayye da ƙanne, a'a har yanzu babu.
Yaushe za a samu jarumar mata?
Eh to.
Ko kai makon gasar Wacce tafi iya rawar jarumar sai ka yi da ita.
Wannan ma Allah ne. A'a gaskiya ai a zuciyata ko kuma in ce mafi akasarin lokuta ina ji in ce na kusa aure. Insha Allah na kusa yin aure. Amma insha Allah eh gaskiya ba a sa date ɗin aure na ba. Amma ai ba zai ɓuya ba. Lokacin biki na insha Allah zan fito in sanar da mutane, zan gayyaci masoya na duka.
To Hamisu, yanzu zuwa yanzu ka fara waƙa, yaushe ka fara waƙa, yaushe aka fara sanin ka a fagen waƙa?
Gaskiya idan aka ce yaushe na fara waƙa da yaushe na aka fara sani na sun bambanta. Na fara waƙa tun a makarantar Islamiyya. Tun na ɗan ƙaramin yaro na fara waƙa sosai. Na taso na yi gwagwarmayan waƙa sosai gaskiya. Na yi zaman studio tun daga sharar studio har na zo kan mix down, na zama ina sound engineer ne ni a studio. Daga nan kuma ana ta yi, ana ta yi har na zo na buɗe studio na wani kaina. Ana ta yi, ana ta yi har ya zo ya zamana an fara sani na ƙarshen 2016.
To, ƙarshen shekarar 2000.
Eh, shi ne na saki wasu waƙoƙi, So na Gaskiya, Hamra da Shimfiɗar Fuska da Keci da wani Hauwa da wata waƙa tun tana yar ƙaramar ta bana mantawa, da wata waƙar biki Saƙon Amarya. To a wannan lokacin na sake su, su ne farkon waƙoƙina da mutane suka fara saurara. To daga nan ne fa ake ta yi, ake ta yi.
Zuwa yanzu waƙoƙi nawa?
Gaskiya idan na ce ga adadin waƙoƙin da ni yanzu ne ƙarya, sabida idan muka ɗauko akwai waƙoƙin bukunkuna na mutane. A cikin sati zan iya samun waƙoƙi da dama wanda idan da a ce idan ina shigarwa Kawo yanzu shekaru ne za a kira, ba kwanaki ba, ba kuma watanni ba. Kin ga kwaye da yawa. To idan yanzu na ƙayyade nake na yi waƙa kaza na gaskiya. Kawai dai abin da na sani shine na yi da yawa.
Wani yana tambaya a cikin masu bin yanzu ya ce wace waƙa ce bakan damiyarka?
Waƙa bakan damiya ta ni? Ai bakan damiya ita ce abin da mutane suka fi so.
Eh.
Haka ne? To don haka idan dai har zan ce bakan damiya ta ni yanzu, asalin bakan damiya ta ita ce waƙan A Duniya Ke Kika Zama Farin Ciki Na. Na biyu kuma zaɓin mutane still shine waƙan Shimfiɗar Fuska. Na uku kuma a wannan lokacin kuma idan yanzu ne bakan damiya ta shine Jaruma.
To,
Tunda yanzu kin ga Jaruma ita ce a kan gaba.
Haka ne. To wani kuma Jamil Gimba yake tambaya a cikin masu bin yanzu ya ce wai ina labarin Sayyada Sadiya? Gimbiya Sadiya ne ko Sayyada?
Wace ce Sayyada Sadiya? Wallahi ba sani.
To ban zai san wataƙila ko a cikin waƙoƙinka ne yake dai tambaya.
Bana jin na da waƙa Sayyada Sadiya, babu gaskiya.
To wai ina ka samo suna Breaker?
Abin inda na samo suna Breaker.
Ina tambaya.
To inda na samo suna Breaker, rawa. Da ina rawa, ina break dance ne. Da asalin sunan Bone Breaker ne ai. Ƙashi ne nake bulla. To daga baya kuma mutane suka koma suna kira na breakan waƙa. Haka dai breakan waƙa. Su mutane da yawa sun zata heart breaker ne, irin kana karya zuciya ne, shi ne yasa ake kira na breaker. Ba haka ba. Shi asalin breaker din na same shi ne a lokacin ina break, irin wasu Michael Jackson ɗin nan, irin shi.
To ashe kai ma ashe za wannan a wannan waƙa taka da Jarumar Mata an sheka rawa kenan in bidiyo ya fito.
Sai masu kallo sun gani.
Akwai mai tambayar cewa wai me burinka a rayuwa?
Gaskiyar magana, yanzu burika na ba sa da yawa zan iya cewa. Sabida a daidai wannan gaban sai dai na gode wa Allah. Ba na mantawa farkon tasowa ta da an taɓa hira da ni, sai aka tambaye ni aka ce menene burina, sai na ce burina bai wuce ni ma yanda ake jin mawaka, duk inda ake jin mawaki ana jin waƙa ta Hausa, ni ma ya zama ana jin waƙa ta ba. Shekarar bai fita ba, shekarar da aka yi hirar da ni, Allah ya cika min wannan buri. Yanzu kin ga ko ina an sani, burina ya cika. To kin ga yanzu zan ce bururruka na ba su da yawa, sirrika na ne.
Tsakaninka da Ubangijinka ne. Wani yana tambayar
Ban ji ba?
Waye mai gidanka a fagen waƙa?
Eh, gaskiya idan yanzu aka ce waye mai gidana, wanda mutane suke tsammani mai gida shine wanda ya koyar da kai waƙa. Haka ne? To na farko dai ita waƙa abin da na sani baiwa ne. Ba a koya waƙa, sai dai a koya maka yanda za ka rubuta ta daidai da yanda za ka rera ta. To gaskiyar magana akwai yayana Rabiu, shi ne ya fara nuna min ga daidai ga yanda zan rubuta waƙa daidai, ga yanda zan rera ta daidai, ga adadin gaɓoɓin da suke ciki, wannan shine ɗango, wannan shine baiti, wannan shine duk yayana ne ya nuna mun. To kin ga idan dai har zan ce ga mai gida na, asalin mai gida, zan ce yayana Rabiu shine asalin mai gida.
Gaskiya ne. To ga wani mai kallon da yake tambayar wai yaushe za ka yi waƙar jarumin maza?
To idan zan yi waƙar jarumin maza, sai dai na yi waƙar sai in ba wa wata macen sai ta rera.
Haka ne kuma fa. Shi balance.
Shi kenan sai a raba biyu. Kowa an ba shi nasa.
Haka ne. To ni kuma tambayar da zan yi maka Hamisu shine kana ya fitowa a fina-finan ne saboda ana kallon kamar mawaƙa da 'yan Kannywood kamar ɗan Juma ne da 'yan Jummai.
Eh, gaskiya ne, Hassan da Usaini za a kira su ba. Gaskiyar magana duka-duka a duniya na yi fim guda biyu. Sannan kuma a yanda na tsara, yanda ni nake ji a zuciyata zan yi fim guda uku ne. Su ma akwai dalilin da ya sa na amsa script ɗin na yadda na yi fina-finan. Kin ga na yi biyu.
Maybe wataƙila saura ɗaya. Duk da tsarin na Allah ne, kai ba ka isa ka tsara wa kanka rayuwa ba. Ban sanya Allah zai yi da ni ba. Amma dai a cikin zuciyata ni da ga abin da na kudurce, to amma ban san kuma yaya abin zai kasance a cikin rayuwata ba. Idan Allah ya yi ina da abinci a ciki, zan ci gaba da yi. Idan bana da abinci, na san Allah ba zai bani ba.
A cikin mawaƙa gaba ɗaya banda kai Hamisu Breaker, wani mawaƙi ne ya fi burge ka?
A cikin mawaƙan Hausa? Wanda ya fi burge ni Sadi Sidi Sharifai.
Duk duniya, bayan Sadi, duk duniya, mawaƙan duk duniya, ba ma na Hausa kawai ba kuma yanzu.
Mawaƙa duk duniya, mawaƙa duk duniya. Gaskiya ni mawaƙiya ce wadda ta burge ni, sunanta Umma Sangari.
Oh, ta ƙasar Mali.
Eh, tana waƙa, ban san me take cewa ba, amma a zuciyata na tabbatar da cewa wannan mawaƙiya ce ta gaskiya. Irin tana yin waƙan, zaka ji waƙan live take yi shi, amma da ka ji duk yanda take yi, idan dai har zaka yi ƙoƙarin bin muryarta, to zaka tabbatar da cewa wannan tana da baiwan waƙa a tare da ita. Tana matuƙar burge ni gaskiya.
To a cikin 'yan fim kuma na Kannywood, wane ne gwaninka ko wace ce gwanarka?
A cikin 'yan fim na Kannywood, gaskiya zan iya cewa mafi akasarin su suna burge ni. Abin da ya sa shi ne dukkan su kusan masoyana ne. Na tabbatar da ƙaunar da suke mun, duba da yanda idan na saki abu da ke ga suna ta mun reposting. To wa za ka ƙaunata, wa za ka ƙyale? Ka fatanin su ba wanda bana zaman lafiya da shi, kowa nawa ne. Kin ga ko kowa jarumi na ne, duk wannan na sa fim ɗin sa ina kallo sai in ji yana burge ni.
Haka ne.
Matan su da mazan su.
Ce Momee Gombe ne, wajen mutum 10 suna ta tambaya a cikin masu comment, suna cewa wai ina labarin Momee Gombe.
Eh, labarin Momee Gombe da aka ce na kashe mata aure ƙarya ne. Domin Momee Gombe ko da auren ta ya mutu, kafin na ganta ma an fi wata 5. Ban ma san auren ya mutu ba. Kafin kuma Momee Gombe ta yi aiki da ni, ta yi da mutane da dama. Rai ko neman suna ne, Allah ya masani. Sai daga baya na ga wasu sun fito suna posting suna cewa ni
Network ɗin Hamisu yana freezing, amma dai na tabbata zai warware a ci gaba. Yanzu kana sa ran nan gaba akwai wata waƙa da za ka yi ta zo tafi Jaruma farin jini?
Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka.
To ko za mu sa masu sauraro mu gani. Wai na ga mai shafin da zaka Discord tana kallon wannan. Aisha, ki gaya mana baitin da kika fi so, ki rubuta mana baitin.
Da an taɓa ki a jira ni don
Ina ga lost him.
Jimirin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiya.
Ina ga mun rasa Hamisu Breaker a Ɗorayi, za mu sake gani idan ya sake hawa sai mu gaggawar wato yin sallama da masu sauraro. Ba laifi an samu abin da aka samu. Bari mu sake gani ko za mu sake samun sa. Kafin nan za mu ɗan shakata da jarum. Zuma a baki daɗi gare ta, kin ba ni taki na lasa. Ni dai akan ki ne na yi nisa don ba kiran da zan amsa. Tilas garin mu, tilas barin mu, ƙaunar mutum da ta yi nisa. Sun ba bata da ce mini in ba da rai fansa.
Da fasa ko
Tsarin zubin ki daidai ne, ya kama zuciya ta ne.
Na jin
Kamar mafarki ne,
na san ki so mataki ne. Ki ban da damuwa buɗe ɗan idanu.
in har zan
Ga ki da
Mun sake samun Hamisu yana ƙoƙarin connecting don mu samu mai rounding up, mu tambaye shi wasu tambayoyin na ƙarshe kafin mu wai Allah ina ɗan koya ne, Aisha.
Ban ma kware ba don ma ba murya. Muna ƙoƙarin, yana ƙoƙarin connecting da yanzu. Yau ba na ruwa kusa da kada zo ki ce ci gona. Muna ƙoƙarin connecting har yanzu. Yauwa, kaga kuma sai aka samo ka a daidai lokacin da baitin da ka fi so ya zo.
To alhamdulillah.
Gaskiya kamar network ɗin ya sani.
Lallai kam.
Haka ne. To yanzu Hamisu, a gurguje, wanda suka tambaya suka ce musu waƙar Jarumin Maza, ka ce sai ka samu wacce zaka bata ta rubuta. Baka faɗa ainihin ranar da zaka yi musu ba. Wataƙila suna da kuɗi ne, su ma wataƙila magidanta ne suna wa matan su rawa su turo challenge mu gani.
To insha Allah nan ba da daɗewa ba zan yi insha Allah.
To nan ba da daɗewa ba insha kun ji Hamisu. Ina dai so na gaya maka cewa akwai ɗimbin mutanen da suke bin mu yanzu suna ta miƙo maka saƙon gaisuwa da kuma saƙon fatan alheri, kuma suna nunawa suna fa yin wannan waƙa. Duk da dai ba mu saka sauran Kuma mu ma jarumar ce ta wannan ta kwashi hankalinmu, shi yasa ita muka yi ta sakawa wato a halin yanzu.
waƙa ina amsa ina godiya.
Kuma insha Allah muna fatan idan annobar cutar corona ta lafa za ka ƙara zama baƙonmu na Daga Bakin Mai Ita kamar yadda aka sani, yadda za mu zo mu tattaki har Kano.
To Allah ya
Insha Allah mu zo mu same ka.
To ba matsala insha Allah.
Yanzu baka Ba abin ka ce an kusa amma baka gaya mana ranar ba.
Eh, an kusa. Idan yanzu na faɗi ranar na zo na saba fa. To kin ga ai na yi ƙarya kenan.
Wata 3?
To ni ba na son ne wa masoya na. A'a. Su jiraye ni nan ba da daɗewa ba. Abin da nake ji a raina nan da dai 'yan wasu kwanaki ƙalilan. Amun uzuri.
Nan da 'yan wasu
Nan da kwana ƙalilan insha Allah zan yi. Kun san aikin da ake yi da ƙwaƙwalwa to ba da a yi mishi gaggawa ba.
Da gaske ne an ce wai da giya biyu zaka tashi? Mun ji ana cewa da giya biyu zaka tashi. Wato da mata biyu a lokaci ɗaya.
Ya ne da giya biyu?
Mata biyu a lokaci ɗaya.
Saboda ni na fi kowa rigima.
Ai ba rigima ba ce. Ƙoƙari ne.
To a jira in tashi da ɗayan ma. Insha Allah.
To da ɗayan da za tashi kenan. To abokin aiki na ma yana da wata tambaya. Yanzu yana ƙoƙarin ya rubuta mun tambaya maka.
Okay.
Kwarai.
Eh.
Ina da aboki da a makaranta kullum sai ya dame mu da wannan ke kace raina, me yasa shi ma ya fi santa shi ma.
To wai ya ce yana da wani aboki sunansa Jabir Mustapha Sambo, ya ce yana da wani aboki a makaranta da kullum yake damun su da waƙar Ki Ceci Raina ne ko A Ceci Raina.
Wai da bakan damiyar shi.
Bakan damiyar ka.
Me yasa ya fi
Wai ya ce wai me yasa ka fi santa? O wai baiti ne.
A duniya ko kika zama farin ciki na ko?
Eh, ita.
Sai da muka iya ta dole.
Ka ɗan rera mana mu ɗan ji.
Yawwa.
Ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gabaɗi zai gani gwanata. Cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata.
To wanda yasa ka fi santa in ji Jabir Mustapha Sambo?
Eh, akwai dalili. Akwai dalilin da yasa na fi son waƙan ke ce, amma ba zan faɗa ba. Sirri na ne.
To, to ni yanzu abin da zan faɗa shine ni ma Hamisu a yi a waƙe mun waƙar da zan waƙe mai gidana da ita ta musamman.
Na ɓoye. To shikenan, in Allah yadda nan ba da daɗewa ba, za ki ji yanda za ki waƙe min gidanki. Ban ji ba?
Tunda shi ma ya zama ka nace tunda ya zama masoyin waƙoƙinka. Amma wacce zan waƙe shi za a kyau eh.
Alhamdulillah. To ba matsala insha Allah da ki ji ni nan ba da daɗewa ba.
Na ji wani a comment section yana cewa wai kai matsoraci ne, ka ce ba za ka iya auren mata biyu a lokaci ɗaya ba.
A'a to tukunna dai. A dai bannin tashi da ɗayan tukun.
Yanzu za mu yi playing waƙar sai ka bi ta. Ka bi ta har ƙarshe. Mu ji ko haddata zai ko tana da.
Ai ban haddace ba tukun.
Komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar ba za na kan kowa ba. Ki ban ga mai harara ba, bare na waiwaya. Da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗau fansa. Jimirin jiran ki nai don ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Sirri na rayuwata ke ce kawai da kin kira da na. Zuma a baki daɗi gare ta kin bani takina. In dai akan ki ne zan ba kiran da zan amsa. San babatun na fata ko za a ce mini in ba da rai fansa. Tsarin zubin ki daidai ne. Mafarki ne. Ni ban da damuwa in har zan buɗe 'yan idanuna. In kalle ki ga ki tafi da ni to me za ya damu ƙalbina. Kina da tausaina dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Da iya mai biya kalamaina daga zuciya nake kwatantan na zayyano jawabaina. Ta bar yawan kuna komai da mafi ni ke ce cikar muradaina. Kusa da kada zo ki ce cikar kuna. Kare da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yanda nake son ki yafi ƙarfi na. Kuma rayuwa da so misali ne na kama da a mafarki. To. Mata mu haƙuri idan har mun samu so mu sa sauƙi. Masoyi yana da rana ne.
Wato ma a ƙarshe har shawara ka ba wa samari da 'yan mata. In an samu so, wani sauƙi ne kake so a dinga?
Eh mana. A ɗan tattauta za a yi a tausasa. Kin san abin da yake faruwa?
Sauƙin kayan lefe ko?
Ba ji ba?
Sauƙin kayan lefe kake so a dinga yi?
A'a, kin san wasu idan suka gane masoyinsu, maimakon su kyautata masa kuma sai a ce bari a ɗan ja shi ko a ɗan gara shi haka. To shine abin da nake faɗakarwa a kai.
Na gane.
Idan ka gane masoyinka to ka sa sauƙi ka kyautata masa shine naka.
Allah sarki, na gane gaskiya.
Kin san gane wanda yake son ka da wuya.
Eh. To yanzu ka na da suka taya ni wannan aiki ya kammala, kamar babban producer Umar Rayi da Mustapha Jabiru Sambo, zan so su ma su gaya maka baitukan da suka fi so a wannan waƙa ta Jarumar Mata.
Ta.
Ga Umar Rayyan, zan so ya fara gaya maka baitin da ya fi so a wannan waƙa ta Jarumar Mata.
Sannu Malam Hamisu.
To ba. Da an assalamu alaikum.
Sannu da ƙoƙari.
Yau sannan na godiya.
Gaskiya Zan ce ya fi burge ni tun da na fara jin waƙar baitin da ya kake cewa kai ba da zuciya kake so ba, da rai kake so. To ni ma abocin jin waƙoƙi, amma ban taɓa jin wannan kalman ba. An wuce wata kamar iyaka za a ce?
Gaskiya ne, ita kanta zuciyar mun ba ta hutu ne.
Ba gaskiya yawanci za a ce ana so da sauransu, amma kai sai ka zo da cewa da rai kake so, to gaban rai kuma ban san wani abu da yake gaban wannan ba.
Gaskiya ne. To za mu lalubo shi insha Allah, na gode sosai.
To sai Allah ya ƙara basira. Yanzu ga
To amin ya Allah.
Shi zai zo ya ɗan tofa albarkacin bakin shi game da ita wannan waƙa.
Baki zai gaya mana wani baiti ya fi so.
To ba
Shi ma
Bismillah Abdulbaki.
Abdulbaki, bismillah.
Malam Hamisu, barka da yau.
Yau barka dai. Ya ayyuka?
Yawa suna ta ba da gudunmawa. Ni kusan inda zan ce gaskiya inda na in an yi waƙa nake jin cewa lallai an yi magana a wajen shine inda ake cewa in an taɓa ki kawai ki jira zan zo in ɗau fansa. To sai ta mamaki fansa za ka zo ka ɗauka. Gidansu ne suka taɓa ta.
Wato ka san shi duk inda masoyinka yake, a shi ne abin da Bahaushe yake cewa garin masoyi baya nisa. Duk nisan inda masoyinka yake, idan aka taɓa shi zaka iya zuwa inda yake. To ina so ta kwantar da hankalinta ne, kada ta ita kar ta faɗa, ni ta banna da faɗa. Ban ji ba?
Idan 'yan gidansu ne suka taɓa ta ko yayanta ko mahaifinta.
Eh, to kaga an ce faɗan da ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa.
To ma da ga Jabir zai zo shi kuma.
To dama zuwa ne mu gaisa. Na gode.
Jabir Mustapha Sambo.
Malam Hamis, ya gari, ya hidima?
Malam Jabir. Wallahi alhamdulillah.
Ni Yawwa, ni ma da nan inda kake maganan cewa masu yana da rana, irin yadda ake rufe shi da wakan baitin, ina jin daɗin shi kullum a mota in na kunna to wurin daɗin.
Mun gode Allah.
So ina jin daɗin ji an ɗan yi ƙasa ƙasa an ce masu yana da rana ɗin nan.
Eh, muryan yayi ƙasa, na gode sosai wallahi.
Magana Abdulbaki ta.